Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin Dandalin Masoya. Shirin da ke zuwa muku a kowane mako kuma yake taɓo al'amuran da ya shafi soyayya tsakanin maza da mata, tun daga na samartaka har ya zuwa na auratayya. Yau a cikin shirin muna tare da babban baƙuwa wanda za mu tattauna tare da ita, kuma batun da za mu duba batu ne mai mahimmanci wanda na tabbata babu wanda zai so ya rasa kallon wannan shiri wanda za mu gabatar. Masu kallon mu, kar in cika ku da surutu, kasance tare da mu a cikin shirin. Sunana Khadija Sa'ad, kuma ni ce zan jagoranci wannan shiri. To masu kallon mu, kamar yadda na riga na gabatar, kuma yanzu muna tare da babban baƙuwar tamu, wato Sadiya Gambo, wanda malaman makaranta ce. Hajiya Sadiya, barka da shigowa.
Barka ka dai.
To da fatan kin shigo cikin dandalin masoya lafiya.
Lafiya ƙalau, masha Allah, ina godiya.
To a madalla. To topic inda za mu duba a wannan mako, wato batu ne wanda ya shafi zamantakewan aure. Shin a zamantakewan aure wa ya kamata ya fi son wani ko ya fi nuna soyayya tsakanin miji da mata? Shin mata ne ya kamata ta zama ta fi nuna soyayya ga mijinta ko ta fi son shi, ko miji ne ya kamata a ce ya fi son mata a zamantakewan da za su yi tsakanin juna na aure?
To a wannan topic ɗin da muka ɗauka yau, a nawa tunanin zamantakewa na aure tsakanin mata da miji, a nawa dai shawara ko nawa view, ra'ayi kenan da zan bayar, ya kamata a ce namiji shine son shi ya ɗaran ma na mace.
Saboda me?
Dalilin da yasa zan iya cewa haka, ita in aka ce rayuwar aure kaman wata turba ce da za a ce an gina ta zama na dindindin. To in har aka ce an samu rauni, mace ce ta fi son miji, kin san su maza da suna jin kansu kamar sarakuna, kamar jarumai, kamar me zan ce dai, su dai
Su ne dai a gaba, su ne manya.
A sama suke. Saboda haka idan aka ce to ke son mace ya mace ya ɗaran ma nasu, to akwai ƙalubale da zaki fuskanta na zamantakewan aure game da wulakanci daga wurin miji, da cin fuska da wasu abubuwa, saboda ai zai dinga gani ni ina son ki, so duk abin da ya miki dole ki haƙuri, ba yanda zaki, in har ya tabbatar da cewa son ki ya ɗaran mana shi.
daga wurin miji, To amma ba kya ganin wannan soyayyan zai sa macen ta yi haƙuri da duk abin da za a yi mata? Idan tana son namiji, za ta haƙura ta zauna in ita ta fi son shi?
Tana son shi, amma dai nashi ya ɗara nata.
Ya zama shi ke gaba.
Shi ke gaba, in ya sa kafa tana bin shi a baya. Kai ya zamana ta fi shi sauri, ta ta zaƙewa, ta ta zaƙewa. Shi in yana yi sai kiga yana yi kamar yana stepping back, yana jajja baya, ga ita kuma tana gaba gaba. Amma dai gara a ce shi ya ɗaran manata, saboda ita mace an santa kullum ita yar gata ce, yar lela ce, yar shagwaba ce duka. So duk abin da za ta yi, aka ce wannan ɓangaren namiji, za ki ga ko laifi ta yi, shi wannan namiji ba zai dinga kallon shi a laifi ba ma, ko ɓangaren yan uwan shi ko abokanan shi ko waye, to zai daɗe yana mata uzuri, a ce wance te kaza te kaza, sai zai dinga goyon bayan ta ne ma, ya ce ba haka take nufi ba. Eh, yana son ta da yawa, so zai dinga ƙoƙarin kare ta, baya son laifin ta, bai son abin da zai ga ya taba ta.
To amma ba kya gani kamar idan ita macen ya zama ita ce tafi son namiji? Kin ga yanayin yadda a zamantakewan aure yake, musamman a wannan zamanin, zaki ga ana yawan kawo kai ruwa rana tsakanin miji da mata, a je a dawo da yaji da sauransu, wani lokaci namiji ba ba ba. To idan fa mace bata fi son shi ba, to wata fa ba za ta jure wannan ba. Amma yake ganin wannan ɓangaren?
Abin da nake tunani, kin san mu mata akwai mu da rauni. Akwai wadda zaki ga ana ɗaukan mace bata taba ganin namiji, bata taba son shi ba, a ɗauke ta iyayenta su ba da ita a auren, kuma a zauna a mutu tare, a hayayyafa har a mutu, ba a samu wannan matsala ba, ta daure, ta jure, ta kuma kau da kanta, ta yi kawaici. Amma in namiji ne, maza nawa kika ji an ce iyayensu sun musu kyautar mata ko an maka haɗin zumunci, daga baya sai ya auro son ran shi ɗin nan ya kawo.
Wato ita dai wannan da bai so ba tun farko ba.
Sai ya koma da ya yi replacing. To ke kuma da aka ba shi, ga dole ki samu bambancin.
To ai a wannan ɓangaren ma zai zama irin ita wannan matan fa dole ta yi wannan haƙurin.
Dole ce wannan haƙurin. Eh, to kin ga na dole kenan. Amma inda shi ɗin ya fi son ta, Kin fahimce ni? Ai ba za a samu wannan matsala ba.
Na'am. To yanzu dai ke a naki ɓangaren ke kin ɗauka cewa maza ya kamata su fi nuna soyayya a gurin mata.
Gaskiya ya kamata ni a nawa a ce in namiji na son ki 100%, to ke kar ki wuce 50 60.
A'a, to ni a nan wurin ba zan yarda da ke ba, saboda ina gani ya kamata a ce idan namiji yana son mace 100, ita ma ta so shi 100, ai balancing.
A'a, idan
Ko kuma in ma bata kai 100 plus ba.
A'a, ban son ta kai 100 plus, saboda aini duk zamantakewa na rayuwan, ko ba na aure ba, tsakanin mace da namiji, ina son in ga namiji ja gaba. Ban son in gama wannan rayuwa ta a ce mace ce a gaba, ni baya burge ni. Ina son in ga kullum namiji shine a gaba, mace na biye da shi a bayan shi. So ban son mace ki dinga sauri sauran nan, ki dai bar maza, su aka sani da garaje da hanzari, ke kuma yan lallaba ki ta das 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 har ki isko su.
To amma ni na tabbata maza da suke kallon mu ba za su yarda da ke a wannan ɓangaren ba, domin su da dama ya koma ma kamar al'ada. A lokacin dai da ake neman aure, namiji ya fi zaƙewa saboda yana kankana ko ina, bai so a wuce shi. Amma daga zarar an ɗaura aure, za ki ga komai kamar an danna mai abin da Bature ke cewa pause. Zai jira, ita yake jira, ita kuma matan daga nan za ta yi picking, ta ɗauka kenan, za ta riƙa nuna soyayya, ta rairaya, zan kai ma ruwan wanka, abinci, me kake so, ka tashi daga bacci da sauransu.
Ai duk wannan Ba wai dan baki son shi ko zaki ko dan kina son shi ba, wannan duk kyautatawa ce ta zama. Ba wai dan ba na son ka ba ne ba zan kai maka ruwan wanka ko ba zan tareraye ka ba ko ba zan zauna mai hira da kai ba, duk akwai wannan soyayya. Amma dai ni ina nan akan bakana na cewa son namiji ya ɗaran ma mace, an fi samun zaman lafiya.
To idan muka dawo kan tsantsan wato nuna soyayya, shin kamar namiji menene idan yana yi ita macen za ta gane cewa eh lallai yana tsantsan nuna mata soyayya?
To ni dai a nawa tunanin, farko dai akwai kulawa.
Na abin da ya shafi kamar abincinta ko
Na abin A'a, duk ai kafin nan ma wani kwakwaran motsi ma in kika yi sai an ce miki.
Wato da ta ce wash, ya biyo ya bi ba me ya faru.
wash, Yawwa, to kulawa. Wani lokaci ni a nawa tunanin kulawa na sa mace ko ba ta son ka, hankalinta ya karkata ya raja'a a wurinka. Misali tun gurin neman aure, kafin a kai ga ma auren, tun gurin neman aure ta yiwu a ce ku biyu kuke neman ta ko ku uku. To mu zuciyar mata akwai rauni a tattare da mu. Ta wani lokaci an ce zuciya na son mai kyautata mata. Kyautata ba wai sai ka ɗauki abu kyauta ka ba mace ko ka kashe mata kuɗi ko ka yi wani abu ba. Akwai kulawa da zaka dinga nuna mace.
Na alaman ka damu da ita, bibiyar al'amuranta.
ka damu da ita, kana son al'amura, halin da take ciki, kaman kira A waya, Kira a waya misali wurin neman aure da text haka, in halin da take ci, in ta ce maka gashi yau ta tashi ba ta lafiya, zaka kira kaman so kaza, ya kike ji, kin ji sauƙi, wani wani nata kila bai da lafiya, ka dai nuna kulawanka a wannan ɓangare.
a waya. kenan.
To shi ma wannan ina ga yana sa hankalin mace ya dan karkata ya raja'a, saboda A wurin wannan, a cikin manemanta, a wurin mai yin wannan, to zaki ga zuciyar mata sun dan fi samun.
Wurin mai yin wannan. To anya wannan ba zan ce kina ba maza satan ansa ba ne?
A'a, ba ai sha ra'ayi ne, ko ta yiwu ita wata macen ba ta da wannan ra'ayin, amma majority dai mata Suna son wannan kulawa, amma ba wai ina ba su satan ansa ba ne fa.
suna son wannan kulawa.
Don wani ko ya sata din, in ba ɗabi'an ka ba ne, baka iya ba, ba za ka iya ba, ko ka fara ma a hanya za ka yi watsi da ita, tunda dama ba ɗabi'an ka bace. Na'am.
To a har yanzu dai akan batun namu na wa ya kamata, tunda ba muna so ba ne mu gane wa ya fi nunawa, wa ya kamata ya fi nunawa. Ke kin ce namiji ya kamata ya fi nunawa. Ni har yanzu ina nan akan bakana, saboda ina ganin macen ita fi kamata ta nuna ma miji soyayya. In kika yi la'akari da kamar Hausan da yanzu ake ana cewa mata sun yi yawa, saboda haka akwai abubuwa da dole mata za su tashi tsaye su yi, wanda da suke yanga yanzu babu wannan batun yanga. In ka je jan aji ma in baka yi wasa ba zaren zai tsinke.
A ai duk a soyayya a tunanina ba maganan jan aji ba ne, ba maganan mata sun yawa ba. Akwai wani da na ji ya ce ana karin magana cewa yanzu mata sun yi yawa, amma kuma na kirki da na ƙwarai ai suna wahalar samu. So kin gane? So mata ni a nawa ba su yawa ba. In sun yi yawa kuma mace duk muninta duk kyanta ba ta rasa mijin aure. So har yanzu ni ban yarda da wannan magana ba da ake cewa mata sun yi yawa ba. Mata sun yi yawa, to mazan ma sun yi yawa, saboda manema ai kullum suna nan suna zuwa. So kin ga akwai mata Yau wasu ma sai an tantance, akwai mazan kenan, akwai mata.
Su ma wato sai an tantance.
Sannan kamar yadda kika ce, misali ma wa ya kamata ya fi son wani cikin namiji ko mace, to ni dai a nawa ina nan akan bakana na cewa na fi karkata akan namiji Ya kamata ita mace, shi namiji ai shi ke fara tunkaran mace da soyayyen misali. So in namiji ya tunkari mace, to in kika ansa, to ke kuma a nan zaki hoɓɓasa ki tarairaye ta. In to kawai da namiji ya zo ya ce yana son ki, sai ya tafi, to kin ce eh ina son ka, to bai ƙara wani abu, kila sai a daɗe, sai a daɗe, to wannan soyayya za ta yi tasiri? In har ba a bibiyar ta ita soyayya, ba a tarairayar ta, ba a shagwaba ta, ba a, kin ga ba za ta yi tasiri ba.
Eh, to amma Akwai waɗanda suke batun cewa idan namiji ya jefa kibiyarsa na wanda zai kamo abin da yake ƙauna, wanda ta samu ta cafe, to ita kuma daga nan fa aiki ya koma kanta, ita ce ya kamata ta dinga bibiyan shi, tana jin yaya yake.
A cewa masu mata kenan ko su maza?
A cewan jama'a, al'umma annabi.
A'a. To shi ma inda gasken ya jefa wannan kibiyar tashi, ai daga jefa ta ba juya mata baya zai yi ba.
Ya tsaya ya To ya faga ya kamo.
Kamata yayi ya kura mata ido. A'a.
Ya ga kuma ta biyo.
ya kamo, amma sai ya ta bibiyar ta, ya ta bibiyar ta, ya gaya za ta kasance. Yanzu daga kawai in ƙwallo aka ajiye min, daga na jefa sai kawai in juya in ta hidima na, ai har da celebration ma zan yi in ce na ci ƙwallo, na ci ƙwallo misali.
To ina gani ya kamata mu leƙa cikin gari domin mu ji ra'ayin al'umma dangane da wannan maudu'in da muke tattaunawa a yau, domin ke dai kin dage, ni ma na dage akan nawa ɓangaren.
Gaskiya, kowa na da nashi ra'ayin.
Kwarai da gaske. To masu kallon mu, ku biyo mu cikin gari domin mu ji daga bakin al'umma dangane da wannan maudu'i da muke tattaunawa a yau, wato a zamantakewan aure, wa ya kamata ya fi son wani, miji ko mata? Ga wannan.
Idan aka yi aure tsakanin mata da miji, a nawa ra'ayin mata ya kamata ta fi son miji fiye da son da mata take masa, fiye da son da miji yake wa matarsa.
Gaskiya a nawa ra'ayin ya kamata a ce namiji ne ya fi son, a ce ya fi son matansa.
Ba wanda ya kamata ya ce shi ya so, misali mijin ya so macen fiye da mace yadda take son mijin. Dalilin shine in har mijin yana son macen fiye da yadda take son shi, ka gane ba, shi zai sa shi ya fara tunani watakila hankalinta yana wani wuri, kuma zai iya fidda shi waje yana tunanin zuwa ya gan wasu, domin kafin nan ma ya aure ta akwai wasu maybe ɗaya biyu wanda suna soyayya. An kuma ya zo ya ga soyayyan da matan da ya aura bai kai kamar wanda yake samu a waje ba, kaga zai jawo hankalin shi.
Mace ba ta son shi, ai ba za a yi zaman daɗi ba. Gwara a ce namijin shi ke bai son mace, saboda ya hita haƙuri.
Dalili na shine a koda yaushe namiji mai hankali ne a wurin mace, na farko kenan. Sannan ilimi tsakanin mace da namiji, namiji ya fi ƙoƙarin ya amfani da ilimin da yake da shi. Ko da a ce san da yake wa matarsa bai kai wanda shi take masa ba, to da izinin Allah zai dinka ƙoƙari yana amfani da iliminsa domin ya ba ta tarbiyya, ya kula da duk wani haƙƙi nata.
A nawa tunanin mace ce ya kamata ta fi son namiji.
Eh, saboda abin da ya sa na ce haka dai, yana son zaman lafiya da matan shi, ya gwada mata soyayya, ko za a zauna lafiya. Shi ke kawo zaman lafiya a rayuwar aure. A nawa ra'ayin kenan.
Ina da hujja akan abin da yasa na ce mace ce ya kamata ta fi son namiji, saboda ita ya riga ma ya aure ta, ya kawo ta har cikin gidan shi, sai yanda ya yi da ita. Amma shi kuma fa zai wayi gari ya tafi duk inda yake so ba tare da ya ma gaya mata ga inda zai tafi ba. So kaga mace ce dai zan ce tafi son namiji.
Wallahi baby, kin san ni fa waya na wallahi in dai ba hoton ki na sa a wallpaper ba ban jin daɗi wallahi.
Wanda gaske.
Ke? Na rantse miki da Allah irin san da nake miki ma ya ma wuce in ɗau hoton ki in sa a wallpaper. Ba za ki gane ba ne baby.
Ai wallahi ni baby, ka san menene matsala na ne? Wallahi kaga ana soyayya a waje, soyayya da gaske ba ana soyayya gunin ban sha'awa. An dai ana shiga cikin gida sai kaga komai ya tsaya. Ni wallahi baby shi yake damuna.
Kin san kowa da irin soyayyar shi.
Haka ne kuma.
Akwai daman wayanda su soyayya da suke yi ta sha'awa ce tun a waje. Da zarar to sun yi auren za ki ga auren bai yin lasting, kin gane? To amma ni ki sa a ranki ni ba irin wannan soyayya nake yi. Akwai kuma wanda za ki ga soyayya yake yi dan ya raya sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ni ki sa a ranki cewa ni ba soyayya nake dan sha'awa ba. Ina son ki ne tsakanin da Allah, dan in ba son ki nake babu yanda za a yi fa Har na amince in turo magabata na gidanku.
Haka ne.
Don haka ki sha kurumin ki huta, soyayya ma sai kin shiga ɗaki na.
To Allah ya yarda.
Amin amin. Yanzu yanda za a yi, kamata ya mu je mu sha ice cream.
Kai baby na.
Shi ne ai. To amma kin san jiya ni na shiga gaba, yau ke za ki shiga.
Kar ka damu. Love you, baby.
Sai dai mun je shan ice cream.
Gida gashi za ka daɗe.
Eh, zan tafi, amaryata.
To, a dawo lafiya. Allah ya tsare. Na ce ba?
Eh.
Mai gida, dama wata 'yar magana ce nake so mu ɗan 'yar gajeruwa.
Kaman wani magana kenan?
To, na ga yanayin yadda kake kula da ni ne yanzu a cikin gidan nan ba kamar lokacin da in ke gida ba. Saboda na kafi ƙaunata lokacin ina gida, ban san meye matsalan ba, ko na maka laifi ne.
Soyayya, ana maganar soyayya yanzu? A yanda ake neman abin da za a sa a ciki, abin da za a ci, wa ke na maganar soyayya a yanzu? Ai ki bar maganar soyayyan nan. To yo in na zauna a gida, soyayya zai kawo mana abin da za mu ci ne? Soyayya ba zai kawo mana abin da za mu ci ba. Dole in nemi abin da za mu ci. In baka ba, ai sai mu zauna da yunwa. To ai tunda na riga na auro ki ma, in ba ke da abinki ba, ai an riga an gama abin da za a yi ko. To me ya saura kuma? Kawai ki kwantar da hankalinki kawai. Ai ta mana addu'a kawai, Allah ya ƙara mana ɗaukakar nan mu samu abin da muke so kawai. Amin amin, yawwa amaryata, ko ke fa? Ai gwara sai da addu'an nan, amma yau in zauna ina soyayya zai kama, sai na dawo. Yawwa.
To madalla, barkanmu da dawowa, da fatan kuma kun ji ra'ayin al'umma. Ita ma baƙuwan tawa, wato Sadiya Gambo, ke ma kin ji ra'ayin al'umma, kuma kin ji ɓangaren da suka karkata. To ni har yanzu dai ina nan akan batu, wato kan batun cewa dole ya kamata ya zama mace ko mata ita ya kamata ta fi nuna ma miji soyayya gaskiya bayan an yi aure, ba miji ba, saboda akwai dalilai da dama wanda ya sa hakan yake kasancewa. Kuma kin ji su ma al'umma sun fahimci waɗannan dalilan, tunda wasu sun ambato su a cikin waɗanda suka wato ba da nasu gudunmawa. Amma na ga kamar har yanzu akwai abin da kike so ki ƙara gaya mu.
To, ni dai kamar yadda kika ce ra'ayoyin mutane. To dama ra'ayi ba zai taɓa zama ɗaya ba ai. So suna da nasu hujjojin, ni ma ina da nawa hujjojin, ko in ce suna da nasu ra'ayoyin, ni ma ina da nawa ra'ayin da yasa ba zan yadda ba. Amma har yanzu ina nan akan bakata na cewa ya kamata a ce ɗa namiji son shi ya ɗaran mana mace. Ba zan yadda da wannan cewa mace ya kamata son ta yafi na namiji yawa ba.
To dalilin da yasa son mace ya kamata ya fi na namiji yawa shine, kin ga a zamanin da muke ciki yanzu, in kika lura za ki ga mata su suke kamar zan iya cewa neman maza su aure su ko su so su. A mafi yawan ɓangare, in kika duba yanzu, kafin namiji ya ce ba mace yana son ta, mata sun ce mishi, mata sun fi 10 wanda za su ce mishi shi suna son shi. Saboda haka ko da ya ga watan da ya zama shi ya ma ce mata yana son ta.
Shi kanshi wannan maudu'i naki ko wannan furuci naki ban yadda da shi ba.
Ai abin da yasa zaki yadda da wannan, saboda yanzu idan kika duba ko da irin abin da muke ake magana na zamani, su social media, in kika duba wato a cikin gari ma labaran da zaki ga samari suna yi, matan su suke nema. Yanzu mace zaki tana cewa ai ni na ga wani gaye ya haɗu ya yi kaza, yaya za ita za ta nemi dalilin da zai sa ta mai magana, dalilin da zai sa ya zama akwai wani alaka tsakanin su, har ta samu ta bayyana abin da yake ranta.
Duk ban ƙi ta taki ba, amma a wannan ɓangarori ko su mazan a social media, kamar yadda kika kawo misali a social media, ya waccan ta gan shi ya mata kyau, ya haɗu waye, ta bi shi tana son shi, wani da soyayya, wani da abokantaka, wani waye misali. Amma shi wannan inda hankalin shi ya karkata ya kai zuciyar shi wurin, sai ya fi respecting wannan soyayyan. Sannan wancan ke kika ce kika zo kina so
To ai ko yayi respecting wannan soyayya, shi fa da suke gaya mun zuciya tana wato bin wanda yake kyautata mata, yake nuna soyayya. Yanzu misali wacce take wannan, akwai wanda duk safe idan gari ya waye zai ga an mai text, da fatan ka tashi lafiya, ya kake da sauransu.
Akwai ita ma Wancan Ba wai za ta ƙi ba ne ai, ita ma ba za ta ƙi ba, za ta iya yin ta.
Eh to amma iyayen ta in ta yi za ta tsaya jira sai ya bada ansa, saboda ya zama ana wato tafiya kai da kai.
Sannan yanzu kamar yadda kika ce zamani Eh, gaskiya ne.
Yawwa.
To ai ita ko na social media da kika ce ba zai yiwu yau in tura, gobe in tura ba responding ba, ba zai yiwu ba.
To ai abin da nake ƙoƙarin nuna miki shine mafi yawanci waɗanda suke yin wannan, sai kiga kai da kai ake kake takama, kai ake so, ko an sa rana da kai, sai kaga an kau da kai gefe, saboda me? An samu wacce ta fi ka jajircewa a wurin nuna wannan soyayyan. Kisan shi ɗa namiji yanayin rayuwar shi.
Ban ƙeta take ba, amma duk wannan shi namiji a wannan guri ya kamata ayyana tsine ya duba. Duk wannan ɗin in kika lura ai ta yi, ai ta yi, ai ta yi, sai a zo wani mataki kuma duk sai a watsa. Amma duk biyowa a hankali a hankali sai a zo a samu biyan buƙata, a samu abin da ake so.
A wani wuri to dama tun asali bata ɗauko shi da niyan aure ba, saboda idan mace ta ɗauko soyayyanta da niyan aure, mace za ta sa namiji ya fara santa. Bai santa ba, bai ko ya ganta kila bai santa, amma ita za ta rinka yin abubuwan da zai sa dole ya so ta, za ta mai abubuwan da zai sa dole ya ji ya shaku da ita. Haka za ta ci gaba da yin abubuwan soyayyan da zai rinka ji kai babu wata mace kamar shi. In na ƙara miki misali, ko a cikin gida zaki ga namiji ya auri mace, shi yake santa, ya sha wuya da ita sosai kafin ya aure ta. Kinga ai kaunan ne. Ana zaune a cikin gida haka kawai zai haɗu da wata ita kuma a wani ɓangare, ba wani wuyan da ya sha. Ita ce za ta yi ta mishi abu, kar ma ki ɗauka hidima kamar na abin duniya, kar a ce ko kwaɗayi ya ja shi, kulawa kawai irin na nuna soyayya irin waɗannan na faɗa miki, ɗan message ne, ɗan zuwa ne, ɗan kira ne, ɗan kaza kaza.
Da zai dinga samu.
To a haka a haka sai ya zama baya iya yin cikakken minti 30 bai tuna da ita a zuciyan shi ba. Yin wannan sai ki ga ya sace. To ni dalilin da yasa kenan nake ganin mace ya kamata ta fi nuna soyayya, saboda kada zuciyar mijinta ya karkata a wurin wata.
To amma ya karkata wani ɓangare. Na fahimce ki. To shi har in namiji zai so haka, misali ita waccan da take yi, kin ga ita ma za ta so in ta yi a replying ko a responding. So har in zai so a kyautata mai, shi ma ya kamata ya kyautata. Misali, ba ka miƙe kafa ka ce kai kullun sai dai a yi maka, kullun sai dai a yi maka.
Dama a yi mashi kullum ba zai yiwu ba, amma jajircewa da mace ta daure, saboda maza suna da wanda abin da kika faɗa ɗazu, suna da son nuna sarauta, suna da son nuna mulki, suna da son nuna su manya ne. Za ki iya yin text ɗin biyu uku bai ce ko mai ba a koda guda ɗaya. To amma wata idan tana ganin to ai dama shi yake so na, saboda haka in ban mai ba shi ya sani, saboda ita tunaninta yana nan yana son ta. Ita ko waccan da ta san ita ce take so ta sace zuciyan shi, dama bata ma damu ko ya ansa ko ya ansa ba.
Ba kya tunanin wannan In har ke ɗin ce, bayan da za a ga call ɗinki ko a ga text ɗinki a ignoring, ba zai yiwu ba.
Kullum tana kan yi.
Ko yaya immediately sai in dai ke ɗin ce dai dole immediately a baki wannan ko okay, kawai okay a ce ke misali idan A'a, zai magani ai ita waya yanzu ai ta zama yadda kika san jiki da jini misali.
Ya nuna ya gani kenan. To ai a ɗabi'a irin na wato ɗa namiji shine wannan girman kan da wani zai ga shi ba sai yayi ba. Shine nake kwatanta miki ita wanda take nuna soyayya da dalilin da yasa ya zama macen ya kamata ta fi nunawa ko ta kuma fi jurewa akan yi. Do shi yanzu misali namiji za ku iya yin wata, a ra'ayin kanshi bai yi tunani ya kamata ya miki text ɗin soyayya ba tun da kun yi aure. Amma ita mace ya bai kamata ta bari a yi sati, ko da wai mijinta ne suna aure, tunda magana ma'aurata muke, wai bata mai text ɗin soyayya sau biyu ko sau uku ba, ko da ba zai ba da ansa ba, ai zai gani yawwa, kuma zai ji wani daɗi, kuma za ta taɓa zuciyan shi. To da haka matan suke.
To ba kya tunanin yau in na yi aka yi shiru, goban aka yi jibi fa zan ga to ai shi wannan kila ma baya burge shi kenan.
To ya zama ba ta to ai ba ta nuna soyayya kenan tun daga zuciya, saboda mai nuna soyayya fa bai jira a rama mishi.
A'a, a'a, Eh to.
Shi in yayi yayi.
Yayi ne kawai, zuciyar shi na son yayi. To ba wai na da ɓangaren ki ba ne, amma dai ni ina nan akan cewa in har abu na ranka, ba fa zan da ɓangaren ki ba, in har abu na raina, to zaki ga da shi ni kake kwana, da shi kake tashi, duk inda ka tafi, har da in kira ne ma, in text ne, har Allah Allah kake ka buɗe, kana tunanin wane kaza ne. To ai baka rufe ko you are busy, ba za ka iya rubuta maybe ansa mai tsawo ɗin nan ba immediately dai, maybe za ka dan rubuta ko dai wani abu alaman na gani. Baya yiwuwa, ba zai yiwu a bar shi ɗin nan a wuce din ba a nawa ɓangaren amma.
Eh to idan mace ta yi, yana da kyau namijin yayi. Ni ma na yadda da ke. To amma ko da namijin bai yi ba, saboda ita mace ita ce yar soyayya.
Su ma suna yi mazan.
Maza ba a ɗabi'ansu soyayyansu kaɗan ne. Soyayyansu gajere ne, amma tafiyar da shi da nurturing soyayya da ƙara yayyafa mai ruwa saboda ya ci gaba da girma yana ƙara lafiya.
A ce min zaki ƙarfafa soyayya na wurin namiji. Ita kuma mace yayyafa mai ruwa kamar fulawa shine a nata ɓangaren.
To ai ya riga ya ƙarfafa tun da ya auro ta.
A'a, to ai to da an yi An yi aure ba za a ci gaba da soyayya ba?
Ya kawo ta gida.
Ai ba a fatan haka. Ko da an yi aure, fatan a ci gaba da yin ta, a ci gaba da yin ta.
Da aka yi aure ya kawo ta gida, ita kuma za ta ci gaba da wannan ƙananan wanda na gaya miki. Idan tana ci gaba, shi ba zai manta da ita ba. Ya fita neman tuwo, an gwara shi na, an gwara shi nan, can an jima ya ga dan sakonta a da sauransu. Shi kila bai da lokacin da zai iya yin wannan, amma in dai ta yi, zai gani kuma zai ji daɗi.
Duk ba ita take ba, amma dai shi ɗin shine mai ƙarfafawa a matsayin shi na jigo.
Ina da kan bakana, mace ita ya kamata ta jajirce wurin nuna cikakken soyayya ga mijinta, ko ba ma don wani abu ba, ko don ta cire idon shi daga wasu matan waje da suka iya soyayya.
Duk ban ita take ba, amma dai a nawa ɓangaren shi namiji ya zama shine jajirtacce akan soyayya, ita kuma mace ta zama ita ce mai tarare shi, ta kankane, ta tattare gefe da gefe, ɓangare da ɓangare, yanda ba za ta bar wata ta kunno kai ba.
Kin ja, ni ma na ja. Yanzu a cikin minti 2 ina so ki ba ma ma'aurata shawara, amma ba son kai, tsakanin miji da mata, yanda zama za su samu zamantakewa da alaƙa na fahimtar juna kuma auratayya ya ɗore.
To a nan dai shawarar da zan iya ba ma'aurata su zauna lafiya tsakanin mata da miji. Zan dawo ɓangaren ki a nan in fara ba mace shawara kafin in koma ɓangaren namiji. To ita dai mace, daga ran da aka ce yau namiji ya aure ki ya ajiye ki. So a nawa tunanin ya kamata duk wasu abubuwa, ɗabi'unki da jijji da kai da girman kai, duk ki sauke shi ki ajiye a gefe, ki san cewa yanzu tarbiyyanki da wata rayuwa taki dole ta canza. Sannan ya kamata shi ita mace ta kau da ido akan namijinta. Shi dai mace yau, Allah na tuba, ko auren ki a ce ke ce ta huɗu a wurin miji, kina tunanin daga kanki ba ƙari, an kulle, to bai kamata a ce kina mai shishigi zan ce ko bin ƙididdigi ba, don wannan ƙididdiga na matanmu na yanzu yana haifar da rashin zaman lafiya a tsakani. Kamar misali gano misali abu na farko da zan iya cewa shawara na mata a nan, ki kiyayi mu'amala da wayan mijinki. Shine babban illa nake a nawa tunanin da ke fara jawo matsala. Misali, in an kira mijinki, kina son ki ga dole waye ya kira shi, da waye yake waya, in ya fita da waye, waye turo mai text. To misali inda ita mace, ba sai namiji ya zaunar da ke ya ce kar ki taba min waya, kar ki waya, ke da kanki ki sa ma kanki wannan ɗabi'a, in waya za ta kwana a kusa da ke tana ringing, ba ruwanki da ita. So ba taki bace, tashi ce. To a nawa tunanin shi namiji sai ya fi respecting ɗinki, wasu abubuwan da kanshi zai dinga kiyaya, zai guje yin su a idanki, ba zai ya idanki ba. To amma abin da ke fara haifar da rashin zaman lafiya tsakanin mata da miji a tunanina ita ce waya a wannan zamani da muke ciki. Amma in kika kiyaye wannan, to kaman kin yi yaƙi da zan ce kusan 60 to 70% na zamantakewa tsakanin ki da mijinki, in kika yaƙi da cire idonki akan wayan shi ko wayoyinsu zan ce, to kaman kin yaƙi da 70% a zamantakewan aure.
akan wayoyin To ɓangaren maza fa?
To su kuma ɓangaren maza, abin da zan iya cewa a nan shine, shi dai namiji normally dai, ba zan ce kowane namiji ba, wasu mazan dai akwai su da 'yan leƙe-leƙe. Saboda haka to a matsayinka na mai iyali a gida, ya kamata a ce akwai wannan girmamawa da mutuntawa da darajawa. Kada ya zamana tsakaninka da matarka akwai cin fuska. Ya kamata a ce duk abin da za ka yi, misali in ma'aikaci ne, in ɗan kasuwa ne, ka fita, a ce to lokacin da ya kamata ka dawo ma iyalinka, kada ka shiga haƙƙin iyalinka. Sannan in ka dawo, kada ka shiga haƙƙinsa na cikin gida. Ya zamana a ce namiji in wayar shi zai yi, ya yi tun kafin ya shiga gida. In text ɗin shi zai yi, ya yi tun kafin ya shiga gida. Ya zamana in ka dawo gida, to lokaci ne na iyalinka. Duk wani abu ya zamana a ce daga gate ɗinka ka zubar da shi, washe gari in ka fita ko ƙofar gidanka sai ka ɗauka daga gurin. To shi ma wannan in namiji in har ka nuna cewa akwai kana ganin kimar matarka, kana bata mutuncinta da darajarta, to ita ma wannan zai hana ta waiwaya in ka ɗan yi mistake wani abu, ta ɗan waiwaya ta, saboda ta san kana kiyaye. Wato ita ma ba zai, kin san wani lokaci mata mu yanda muke, kamar zan ce akwai tsiwa da ko wasu abubuwa. To akwai abin da in namiji na miki, ke ko an ce ki ɗaga ido ki kalla, ba za ki kalla ba, tunda ke ma yana kiyaye miki. Zaki ga mu ma matan muna kiyaye, amma namiji wani lokaci zai ga daga dara a kira ka a gaban matarka ka ɗaga waya ko text ko waye a gaban matarka, duk ya zama cin fuska. Yau da gobe in ina haƙuri, to wata rana fa ba zan haƙura ba. So kin ga an shiga haƙƙin juna kenan.
To masu kallon mu, a kun ji shawarwarin da aka ba da, da fatan kuma za mu yi amfani da su domin ganin cewa soyayya ta ɗore na har abadan abidina, domin shine fata bayan an yi aure ya kasance an ci gaba da soyayya har ƙarshen rayuwa sai mutu raba.
Amma dai shi ne mai wuƙa mai nama, jajirtacce akan soyayya.
To ni dai na akan bakana. Masu kallon mu, kuna jin yadda tattaunawar namu ya kasance tare da bakuwan tamu, wato Hajiya Sadiya Gambo, wanda malamin makaranta ce, kuma maudu'in da muka tattauna a wannan rana shine shin a zamantakewan aure wa ya kamata ya fi nuna soyayya tsantsa, shin mai gida ne ko kuwa uwar gida ce? To kuma kun ji mun fafata, ita ta dage akan cewa namiji ya kamata ya zama ya fi nuna soyayya, inda ni kuma na ce gaskiya mace ya kamata ta fi nuna ma namiji soyayya. To mun bakku da zuciyoyinku kuma ku yi tunani shin wa ya kamata ya fi nuna ma wani soyayya a zamantakewan aure. Da kuma haka ne muka kawo ƙarshen wannan shiri a wannan rana na Dandalin Masoya. Sai mako mai zuwa idan Allah ya kai mu, ku kasance tare da mu domin ku ji sabon maudu'in da za mu ƙara tattaunawa a kai. Mu kasance lafiya.